Channel TV, farin cikin al'umma.
Laki littafin bako to Allah da Allah ya share mana hawaye, alfama annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Sai shi na ɗauko, na ɗauka ko na yawwa. To yanzu za mu tafi ita Risalatul Huquq. A wanne muka tsaya ranar Juma'a? Mun na bakwai ne muka kammala. Na'am, ya dai ka kenan. To shikenan. A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihi min al-awwalina wal akhirin. To nan mun gama da haƙur jilaika da yadaika ko mun ji da amana misalai daidai gwargwaro dai iktisadi da muke da shi wajen fahimtar mai magana take nufi, tunda magana a imma sai su. To alaƙa tsari ɗin da wancan satin mun kawo masasalai yadda ya dace. To shi kenan, yanzu kuma za mu shiga wa amma haƙƙu batsnika, ciki ko batsnika, haƙƙin cikinka. Ina ko daga nan Bahaushe yake cewa baɗini, abin da ya ɓuya. Ka san baɗini larabci ne, amma kuma a Hausance an ɗauki kalmar tana da ma'ana a Hausa. An ce baɗini, to an san me ake nufi ko? Yau to shine to batsan ciki, saboda nan ne maɓoya abubuwa da dama gaske. To haƙƙin cikinka a wajenka shine fa Allah taj'alahu wi'a'al liqalilin min al-harami wala likathirin. Haƙƙin cikinka a wajenka shine kar ka mayar da shi burgame, ko in ce jaka, ko bari in ce jaka. Kar ka mayar da shi, in na ce burgame duk jaka take nufi. Kaga kar ka mayar da shi jaka liqalilin min al-harami, na kaɗan ɗin haram, wala likathirin, balantana mai yawa. Aka ce kar ka mai da cikin ya zama maka jakar haram ko mun kankantarta, wala likathirin, balantana kuma mai yawa. To kun ga wannan ai magana ce a dunkule, balantana mai yawa. Ka gani ko duk inda wala wala ta biyo ɗin nan a baya. La tasjudu lishamsi, da rana da wata wanne fi girma? Yawwa, a zahiri rana ta fi girma, amma inda aka nuna mana a baɗi ne yawwa. Amma mu'jiza da Allah sai a idan ma gwada mana rana ce katuwa, amma kuma a haƙiƙanin yadda suke wata ya fita girma, kamar da shi kuma taurari shi ma suka fi shi girma. To aka yi mana daidai da hankalinmu. Kar ka bauta a rana, kaga in zafi ne tafi, in duk komai tafi. Wala lil kamar, balantane kuma wata wanda shi ma ba kullum ma yake fitowa ba. To wala ɗin nan ta zo, in aka ce kakai kaza, aka ƙara wata wala kaza, to ita kuma tana nufin ballantana. Kar kai kaza da kaza, ballantana kai kaza. To shine nan ma aka ce a fa Allah taj'alhu, kar ka mai da shi cikin naka wi'an jaka liqalilin, shi ma aka yi mana na kira da kaɗan ko ta me min alharami na haram, wala likathirin, ballantana mai yawa. To ka gani ko? To shine wa an taqtasid lahu ko fil halali, kai iktisadi gare shi dangane da abin da ya shafi a halal. Halal din ma kai iktisadi, ma'ana ka ci daidai da kai. Da yawan gaske manzo Allah ya kawo misali wani abu da ya saba da ƙa'idar tura. Ka san bature in ya bako ko a gidansa, in baka gaya masa zaka zo ba, kuma an gama abincin dare, sai dai baka jarida ka hau kujera ka zauna, kuma sun zuba girki suna ci da ci da sauransu, da ko ma baki ne wanda za su zo. To amma manzo Allah sai ya ce in kuna kuku biyu, kun tanadi abincin ku na kuku biyu za ku ci, sai kuka bakin bako mutum ɗaya ya zo ba ku sani ba, ku yi bismillah ku ci tare, abincin zai ishe ku. Abincin mutum biyu yana iya isar da mutum uku. Ta bakin wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga a nan an saba da bature ko ba a saba ba? To kaga amma in ka je boko ta boka zama boka sosai, to kai ma haka za ka yi. In kai bako baka sani ba, kawai sai kai boko ko kana cin abinci, shi yana ka bashi jarida yana karanta, ko ka kamo masa gidan talabijin din Black Zima, kawai ka kamo masa kai ya zauna yana ta kallo, a yi tafi da shi, ko kuma in ya to da biskit ko a jakarsa, to laha lau bai da matsala. Amma in dai ba haka ba, to nan haka zai kwana, kuma sai dai da safe ne za a sa shayin safe da shi.
Amma na dare bai yi magana zai zo ba ko? To ka ka'ida ce amma wadda ba mai tauhidi ta dace da shi ba. Ka gani ko? Tunda wannan nau'in da manzo Allah ya faɗa, ko ku biyu ne ko tanadi abincin da za ku ci, in ma baƙo mutum biyu kuka yi, da izinin Allah ko da na buɗe baki ne zai ishe ku. Shi manzo Allah ma ya gaya mana ma ɗaya ne, amma in kai auna wannan abin za ka ko da mutum biyu ne ma suka zo muku zai iya wadatar da ku, musamman an yi tawakkuli, an yi sami kana'a a zuciya. To ka san kuma wani lokacin mutanen mu sai su rinka cewa bai bature ya fi mu tsari. Akwai wani abin tsari ne, a gane, amma wani abin ba tsari ba ne, tsari ne. Ko ba ka san ba kowa yake son tsari ba, sai awaki. To wani abin tsari ne, saboda haka shansa sai dabba ko. To saboda haka wani abin ana iya haka yake tsari ne wanda ya dace a addini sun ɗauka, wani abin kuma ya saba da addini. To sun su kaga ba talkisi suke ba, kawai abin ne wanzu daidai za su bai rayuwarsa karuwa shi kariya shi suke. To shine ce kai iktisadin sa ko tattalin sa shi kansa cikin nan, wa an taqtasida lahu fil halal, kai iktisadi a gare shi cikin halal. Ma'ana iktisadi ana kiran tattalin arzikin ƙasa iktisadi. Akwai shahid wane ne ayatul lahi a baƙil Hakim ne mai iktisaduna, ina jin shi ne, ina jin shi ne mai iktisaduna, wanda shine tura suka sata suka mai da shi a economy ɗin nan na duk duniya da ake amfani da shi. Iktisaduna tattalin arzikin mu. To shine, to kaman haka iktisadi kai tattali ga cikinka, amma na me? Na halas. Ka tattali halas wanda ya halarta maka ka tara saboda yau da gobanka da kai da iyalinka. Wala takhrijahu min haddi taqwiyati ila haddi tahwin, kuma kar ka fitar da shi daga haddi na ƙarfafawa da haddi kuma na tahwini. Tahwini horarwa. Yanzu ma muna yanzu azumi da muke tahwinil batni ne, horar da ciki ne, horo ne muke baiwa kanmu da cikinmu da sauranmu. Mu ɗau darasi. In kamar yadda ake cewa masu kuɗi suna azumi sai su rinka cewa ka yanzu talakawa da suke waye gari ba su karya ba haka suke ji, mara abu a hannunsa haka yake ji. In ka zo lokacin shan ruwa kaga wuni ɗaya kai tak ka ɗauko ruwa mai sanyi za ka sha, sai ka tuna Karbala, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwana nawa ma aka ce sai Imam Husaini sun yi. Ka ɗauko ruwa mai sanyi kare ka kurɓa, ka ji daɗin sa da kake da natsuwa da kake ji. Shi sa aka ce ka tsaya a wajen kai wa Imam Husaini salati, ka ce assalamu alaikum ya Aba Abdullah. Zuciyarka ta yi kuka, ka tuna da wannan abun, masifar da suka faɗa a ciki wuni ɗaya kai, amma gashi wannan ruwan yanzu a ce a zo a ƙwace a hana ka ka sha. Ka kurɓa ɗin ya fara tafiya, a ce wani yanzu ya warce ya watsar da shi. Ya kake gani? Abin da ka tana na buɗe baki a ɗebe a watsar da shi. Haka aka yi musu. Ka gani ko? Aka jera kwanaki, washe gari aka ƙara azumin babu, washe gari aka ƙara babu, kwana 10. Kai, subhanallahi. To wannan mutum ya auna, to tahawinin ciki shine horar da shi, amma wannan ta ƙauya ƙarfafa shi da hanyar abin da ka ci na halas, da kuma tahawinihi ka hore shi. Za ga akwai mutanen da suke da ƙa'ida, in gari ya waye, in ya karya da safe, da rana sai in ya ji yunwa sannan zai ci. Haka da daddare sai in ya ji yunwa sannan zai ci. In bai ji yunwa ta kama sai bai ci abincin da aka zuba nan dai da mai buƙata a bashi, shi yanzu bai da buƙata. Kuma lokacin da manzala suka tare a Madina da suka baro Makka, an ce likitoci sun zo sun same su cewa yan isman wancan lokacin za su ba da gudunmawa. Manzala ya ce, ah, to mu muna ma buƙatar likita ne a yanzu. Sai ka ce lalle a yanzu dai halin da muke ciki ba mu buƙatar likita. Ce ba ku buƙatar likita? To ai mu mutane ne da ba ma ci sai mun ji yunwa, kuma in mun tashi ci ba ma overdose. Yunwan nan tana mutuwa shikenan an gama. An lura ba mutum ya ta ci ya ta ci har sai ya ji ya tsani abincin ba. To wannan shine overdose. Yanda ka je ka tsane shi, shi ma can masu karɓa na jikinka da abin da yake buƙata na ginin jiki shi ma ya gaji, ya yi yawa. Shi ne yasa sai a tattaro a turo ma shi ta ɓangaren da zaka kuma shiga. Yanzu ka ji kana akwai mutum ko baka lura ba, in ka lura da yayi yawa, yanzu ka ji ana buga ƙofa da mutum ya ce eh akwai mutum, ya tsaya a gefe ana ta haka kamar lazimi ake nan kuwa bayani yake. To yayi overdose ko baka lura ba? Yawwa, to amma kana bin sa a hankali, to shi ma a ta shiga ban ɗakin ma zaka ji ta daɗe tana sanar da kai, sai ka daɗe kana wani abubuwan ma ba ma ka je ka yi ba, in dai ci na ƙa'ida kake. Amma in dai cin ka ya wuce ƙa'ida, To ita ma ta tashi fitowa fa ba da ka'ida za ta fito ba. Sha yanzu magani yanzu take so, saboda haka a nemi ban ɗaki inda ba layi. In kuma ba haka ba to yanzu za a zo a kewaye ka da manyan riguna ana subhanallahi Alhaji sanu kana da yawwa ya wallahi wani kwaɗa na jijiya nan ko ba ga mane overdose kawai. To Allah ya raba mu da overdose na komai da kuma. To ya ce wadhabil muru'ati, haka ne? Da tafiyar da muru'a, mutuntaka. Idan kana overdose yanzu ka tashi daga mutum, ka dabba ce ba ta da awo. Ita dama an yi ta ne ta ci ta ƙoshi ta yi nama a yanka ta a ci nama. Kai kuma da bambanci, kai ba cin ka za a yi ba. In ma da mai cin to tsutsa ce a kabari. Mutum ya zama ba da rugujin tsutsa je ta ci, to ina dalili? To idan kana ta ƙauya tsakanin ila hadda ta wani ka bashi a hadda ta ƙauya, hadda ta ƙauya shine ka ɗan ci abin da yake buƙata. Tahawini shine shi kuma wani lokacin ma ba za ka ƙara ba dai sai ya buƙata. Ba haka kawai kana zaune irin kasan irin mutum bai rasa komai ba, ga soyayyen nama ga dafaffe ga waye yana kusa da shi, anytime sai a ɗauko a saka a baki, wani ma sai a ji kamar a da shi, sai a daddaure dai. In mutum mai ɗan tsoron kai ya almubazzaranci ne sai ya dage dai ya ɗan haɗe, in kuma da magi sai a jefa mata, saboda daman cikin ya cika bai buƙata, sai ya ɗauko sai ya jefa, sai ya tauna. In zai jefa masu karɓar sai su ga ka a turo mana wannan. To in yaji zai haɗiya yana zai amai, to na ciki ya sun fi shi hankali, sai ya ji zai amai sannan sai ya kaga ya zama daidai da kyanwa. Ko kaga ita ce ita ma in ta ce ta je over, in za ta haɗiya in za ta yi amai ta nemi wuri, sai ta amma da kan zai tafi yawon an jima sai ta dawo wajen aman nan kuma sai ta ɗauka kuma tanawulin ta mai da shi. To kaga mutum ya zama dabba in ya zama shi ma cikinsa bai da geji. Wa dabdihi idha hamma bil ju'i. Wannan na wani babin ne ma ka ɗauko, amma shikenan bari mu tafi da shi ana. Yace da kuma tare shi cikin naka idha hamma bil ju'i wa dhama'i. Wannan hamma din na farji ne, wannan hamma din, amma dai a nan ya kawo mana shi a nan gurin kuma kaman haka yake. Wani musafin za ga yana da bambanci da wani, ma'ana wani bugun yana da bambanci da wani, wata magana sai ganta a wancan haƙƙin take, wata kuma a wannan. To wannan hamma din shi ma a farji ne, amma shi kenan daɗa. Idan cikin ka ya yunƙura da son wani abu, ya buƙaci wani abu, ka gane ko? Kuma wannan ta fi tashi, ita hamma ɗin nan mai ma'anar wa imma yanzagan naka ce mina shaitani nazgun. To wannan idan nazaga ne, in ya yunƙura ko in ya himmantu, to ga farji ne ake magana. Amma dai na gan shi a cikin nan ma an kawo shi, kuma na cikin farjin kusan kamar ba su kawo shi ba ko? Shi ne kuma za mu shiga bayan wannan maƙila. To shikenan, yanzu idan cikinka ya buƙatu da shi irin wannan ma'anan ma ba ya ta fito sosai ba, ka gane? Shi ciki ka horar da shi bilju'i wa zama'i da kishirwa. Wannan ta yi daidai da waccan magana ne cewa la takrujahu min haddi taqawiya ila haddi tahwini. Taqawiya da tahwini, to tahwinin ne wannan horar da shi bilju'i shine wa dhahabil muru'a. Sai mu ce mana kuma abin nan wa dabtihi bilju'i wa zama'i, da daure cikin naka ta hanyar hora shi da yunwa da kishirwa. Kamar yanzu da muke hali, ciki ake horo da yunwa da kishirwa kuma mai amfani, ka lura? To shine fa inna shaba'a, shine domin ita ƙoshi almuntahiya bi sahibihi ila tukhami, wadda take jan ma'abutanta zuwa tukham. Tukham shine haɗama, ci irin na dabobi. In aka ce tukham, cin abinci wanda lokacin da baka da buƙata, ka ƙoshi, haka ake cewa ƙolo ko ƙolo, ko a ce ɗanya fata ba kya cika. To tukham, cin abinci lokacin da baka da buƙatar sa, ka ƙoshi, maimakon ka bai wani irin dai na ƙolo ɗin ko dan na ya ce saboda wakila ba za a samu ba. To in ma ka ci ko baka ci ba zai ma amfani ba, an yi asararsa ne kawai. In dai wuce gejin ka kai overdose, to an yi asararsa ne. Kuma kila ranakun ka na zuwa ban ɗaki su ƙaru. Inda a wuni sau ɗaya kake shiga ban ɗaki, kila in kana tukhama aƙalla a wuni ka shiga ban ɗaki sau uku. Na taɓa ganin wani bawan Allah ta nan mun je fage kai wani ɗinki, ya zo wajen wani tela, sai ya ce wa shi anya kwa lafiya salau. Mun je daidai lokacin ne wajen 12 rana ne. Aka ce aka yi ce tun da safiyar nan shiga ta ban ɗaki uku kawai, daga safe zuwa 12.
Amma ya ce wa anya lafiyar sa lakuwa ce akai, ya ce wallahi shigar sa uku kawai ban ɗaki yau. To nawa ka gani daga safe ba zuwa 12, mamaki yake wai iya shiga ban ɗakin sa uku. Ya ce to wannan kai bautan ban ɗaki kake kenan ma a taƙaice. To kaga tukam ɗin kenan, ka san ya zama daidai da dabba tinkiya da shaniya, ita ce motsi kaɗan kaga raba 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 yana zuwa, yana wani yana zama wani ana cin wani lokacin. To ba haka ya kamata ɗan adam ya zama ba. In ko haka zama haka, to da kai da wannan saniya duk ɗaya, kuma har wajen Allah wajen mala'iku haka suke kallon mutum. To shine aka ce idan mutum fa inna shaba muntahi bi sahibihi ila tuham, koshi wanda zai kai ma'abucinsa zuwa tuham. Tuham shine ci ba lokacinsa. Yace maksalatu ko gari, ya ce to tana sa wa mutum kasala. In ka je kana kasa tashi da daddare kai ibada, to wannan mummunan koshin ne in ka kwanta duk sai ka ji ma duk ka gaji, ka yi ramas, to ka yi overdose. Ko magani ne na asibiti aka rubuto ma yaya, in mutum ya yi overdose kila ma ya tashi ya rinka ganin rami a gaban sai ya garab yana jefa kaza ce haka ya ce wallahi maganin nan ya shanye gaba ɗaya. Ko kaga ya overdose magani, mai kai magani yanzu ya zama maka magana ani maliya ko. To shi ne ya ce maksalatun tana sa mutum kasala, wa muthbitatun tana kuma ɗaure mutum. Ka san akwai ƴan matsafa sukan yi tsafa-tsafan da zai ana ce akwai wani asiri da ake ce masa tasbidi. Mun zo wani ne muke so a masa tasbidi, mugu ne, an jefe shi, an jefe shi ya ƙi kamuwa, amma muna so an ce bala'in tsayuwar daragar a ɗaure mana shi ya rinka kasa komai. To aka yi ma wannan irin tasbidi ɗin, to akwai matsala cikin addu'o'i na imma za a samu addu'a mai warware sihiri, mai warware tasbidi. To in aka yi ma irin wannan ɗaurin, dare yana yi kawai za ka ji ka kasa komai. Ka tashi amma ji za ka gaji tumus, banda katifa da fulo ba abin da kake so. To an samu matsala, ka gani ko an samu matsala. To shine, to in ma ba a yi ma wancan ba, yau ina so mu ka mana wannan magana ne. To mummunan ci shi ma yana iya mai, ko ba a jifan ka, inda kana ci ka koyi dam, to ka haɗu da wannan masifar ta musbitatun, tana yi wa mutum tasbidi ya daddaure kai hana ka ibada, wa muqatti'atun kuma tana yanke mutum. In ka saba izu 10 ko kuma ka ci ka koshi dam, in ka zauna za ka yi wurdi na salata annabi, in ka ce za ka yi aƙalla 3000 da wani adadi, ƙila da ka yi 300 sai ka ji ka matsu ka gaji tamas, dole ka yanke ka nemi shimfiɗa ka ce bari dai an tashi, in an jima na tashi na ƙarasa. To haka aka mai iyaye su ƙarasa ka in kai wasa ba ka lura ba. To shine kuma wa muqatti'atin an kulli birrin wa ƙarami, kuma tana yanke mutum daga dukkanin aikin alheri. Ka gani ko? Lan tana birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. To bir tana yanke mutum daga birr, aikin alheri, wa karam da karamci. Duk kaga dai ba abin da ya wuce alheri, mutum ya tashi yana ibadu da sallar dare da sauransu, mutum duk ba zai iya ba. Kuma sannan in mutum yana da overdose, kaga hatta abin da zai ajiye, hatta abin buɗe baki wannan da aka ce in kun tanadin na mutum biyu ko in kuka yi bako mutum ɗaya, to kila ya ce je ka ƙara mana sakata, kila wani ne kuma bai gaya mana zai zo, kuma ga iya abin buɗe bakin mu kenan. Lemon nan guda nawa ne? Huɗu ne, kowa biyu biyu. To ka gani yanzu in ya zo kaga abu haɗari. To kaga lissafi ya canza, in ya shigo sai a rufe. To kaga ta yanke ka daga birri da karam saboda mummunan, saboda an sa ciki a gaba. Wa annar rayya almuntaha bi sahibihi ila sakar, shi kuma rai, an lura da rai, ƙoshi na ruwa. In aka ce abin nan yarwi bil ma, ya ƙoshi da ruwa. To rai ne, mu lura da wannan abin, karka ce ra'ayi. Rai ƙoshi na ruwa shine ake cewa da rai. Ce shi kuma yana tikewa ne da ma'abucinsa, shi ma ka ta kai ta da ruwa. In ka cika da ruwa ka sha overdose na ruwa, shi kuma yana kai ma'abucinsa ne ila sakar, maye. Yana sa mutum maye, ko da ruwa lafiyayye ne ka sha ka ƙoshi, balanta ne ka sha lakasar kai overdose ko. To wani ma na nake cewa sa kasala, ce lakasar, ya ce ba ni sa kasala. To kila overdose yake ko. To shi ma yana sa mutum ya zama yana maye. Wa majhalatun, ka gani ko, da kuma duk wani abu mustakhaffatun ko, yana kuma sassauta tunanin mutum. Ka zama baka in haƙuri ne kana, in da kana da haƙuri sai ka zama mai masifaffe. In to kai tatil yanzu kana da sassauƙar ra'ayi, kana da sassauƙan hankali, shine dai mustakhaffan kawai mai kwambayatin ɗin mutum ne a komai nasa. Wa majhalatun, Kuma tana mai da mutum jahili, tana sa mutum ya rinka aiki na jahilci. In an yi abu a ce kai kaga wannan, sai ka ce ba kaza ba. To mummunan an sha ruwa an yi tatil ne ko kuma mazhabatul lil muru'a, kuma tana tafiyar da muru'a, mutuntaka. Na'am.
Nan rai rawaya fa.
Ai sai haka yake. Ai za ga a cikin addu'o'i za ga ana yawan kawo irin wa'annan, musamman a cikin du'a nudba. Ka gani ko? Du'a nudba akwai wannan kalmomin an ka kawo su, na manta irin yanayin siga wanda daidai wajen yake ne da na kawo ta, a gane? To shine abin da ya shafi koshi. Hatta ita kanta ruwaya ai yayi kama da wani abu ne da ake kwarkwadowa, shawo ilimi ne aka je aka shawo, gane ne? To shine, to rayi koshi na ruwa shine ake cewa da wannan. Amma sai mutum ya lura da kyau da kyau a ina ne sentence din, a wani sentence ne magana ta zo ko yawa. To shine rayyar rawiyan, ruwa ne mai ƙoshi na ruwa, rawiyan mai ƙosarwa, Rayyan kyakkyawar ruwa, rawiyan mai ƙosarwa. A duk a cikin nuduba akwai wannan kalmar ta zo. Wa amma haƙu farjika, haka ne? Amma haƙi na farjinka shine in aka ce farji, da nan maza da na mata duk ɗaya ne kawai, a gaban namiji ko gaban mace, a gani ko? To shine aka ce haƙƙinsa shine fahifazuhu mimma la yahillu laka, ka kiyaye shi daga abin da bai halasta maka ba. Ko mai ko da misali in namiji, ai mace ta halasta masa, kowace mace ce ta halasta masa? A'a, kaga bai halasta ta gefen mata. To kuma musamman mafi muni abin da ya shafi namiji, ka san ba an ce ana auren jinsi ba ko? A zo a yanka ma mutum sadaki, ya biya sadaki, amma na namiji ne, ya halasta? Sadakin ya halasta masa? To shi ma haka, ba sadaki ba, ko me zaka bayar in dai namiji ne ba zai taba halasta ba. To mutum ya kiyaye farjinsa daga abin da bai halasta ba. Haka su ma mata ai suna auren mata ko kuma ma yanzu ake yin maza na roba, haka ana mata na roba, duk ga su nan a duniya yanzu abin da ake amfani. Ko ma mace wai ta sai kare, ko mutum ya sai kare ya ajiye, ko jaka ko saniya, ka duba gani irin wannan al'amari, kaga mutum ya zama da kansa shi ma dabba. Duk ire-iren waɗannan abubuwan yanzu fa a duniya haka yana faruwa. Kaga angon jaka, ko kwanaki ba na je ko Germany ne ko ina ne aka daura aure ko da mutum da jaka, angon jaka, da Allah ya ga gani wannan al'amari ko daɗin ji ma babu. To shine, to kaga kau da kai daga ni'iman da Allah ta'ala yake ne. To shine komai wanda Allah bai halasta maka ba, sai lalle matar haram ko mace ko suko na dabbobi da sauransu, duk wannan abubuwan da bai halasta ba sai mutum yake ko wani abu. Akwai istimna'i da ake ko na da hannu ko da wani abu ko wani ko ma me ne, shine dai mutum ya kiyaye farjinsa daga irin wannan, namiji yake ko na mace. Fa innahu min a'wanil a'wan, haka yake. Okay, wal isti'ana alaihi bi ghaddil basari, da neman taimako ta wannan ɓangaren wajen hana ido gani, shine ghaddil basar. Ba wai ka rinka ina ka rinka tafiya idan naka a rufe ba, a'a, ka hana idan ka ganin abin da aka haramta, shine gaddul basar, kau da kai daga abin da aka cika a kallata na haram din, wanda zai jawo mutum ma ya faɗa halin da zai iya faɗawa. Shi gaddul basar aka ce fa innahu min a'wanil a'wan, shine mafi taimakon mataimaka, rufe kau da ido shine mafi taimakon duk wani mataimaki da zai taimake ka akan rashin faɗawa halin irin wannan. Rufe ido ya fi kowanne ba da gudunmawa, saboda baka gani ba ko kuma inda kunne zai je kai zuciya, haka ido shi ma in ya gani shi kuma zai bai zuciya labari, sannan sai ta fara tunanin to wani mataki ya kamata ta ɗauka a wajen biyan bukatan ta wannan magana. Wa kasratu dhikril mauti, daga rufe ido sai yawan tunanin mutuwa. An lura, sai yawan tunanin mutuwa shi ma yana daga cikin mataimaka wajen hana mutum afkawa da farjinsa abin da Allah ya haramta. Wa wata haddudu li nafsika billah, da kuma yi wa kanka da kanka wa'azi, tsoratar da kanka da kanka ga Allah, shine tahdidi. In aka ce aka kawo ta aya aka ce littahdidi, tafsiri mufsaratin ko littahdidi, wannan a cikin tafsirin Qur'ani ana yawan kawo guri a ce littahdidi, wana ban tsoro, jan kunne na ban tsoro wanda ba wasa a ciki. To kai kuma ka rinka ba kanka tsoro da Allah, ka ce shi ba Allah ba ruwansa, duk wani kazan ka ba, duk wani kaza kaza ɗinka ba ruwansa, Allah ta'ala ya ɗauki mataki akan ka. Ka gani? Wa takhawifil laha bihi, da tsoratar da ita shi tahdidi, ban tsoron tanadin da Allah ya yi wa wanda ya saba masa. Takhawifi, tsoratar da ita bihi da shi. Ka gani ko? Allah madaukakin sarki. Wa billahi al-isma, Wata ayid, taimako da isma. Ba can an ce fasta izu billahi ce i'tasum, to ga ta dai isma. Ga Allah madaukakin sarki ake neman kariya daga sabo, wata ayidi da tallabi kuma akan ayi ibada. To mu ma wajen Allah muke nema. Wala haula wala quwwata illa bihi, babu tsimi, babu dubara, babu ƙarfi, illa bihi, sai gahi Allah madaukin. Summa huququl af'al, ya ce to sai yanzu zai shiga mana kuma haƙoƙi na ayyuka. Wa amma haqqu batnika, amma haƙƙin cikinka, fa Allah taj'alahu ya liqalilin min al-harami. Haƙƙin cikinka shine kar ka mai da shi jakar kaɗan ta haram, wala li kathirin, balantane mai yawa. Wa an taqtasid lahu, kai tattali dan shi, fil halal, cikin halal, ka tattali halali saboda cikinka. Wala takhrijuhu min haddi taqawiya, kar ka fidda shi daga haddi level na karfafawa. In cin abinci zaka yi, zaka ci ne kawai dan ka bashi kayan aiki. An lura a ila haddi tahwini, zuwa haddi na tahwini. Tahwini in ka ci yanzu ka ya ishe ka, to kuma kar ka ci baka buƙata ba, sai ya gwada yana da buƙata sannan sai ka bashi. To shine yanzu ka ƙarfafa shi, kuma sai da yayi laushi ya nuna yana buƙata sannan ka bashi. Ba wai kawai ka dinga dannawa ba, sai ka ji kana jin yunwa ba, ka san ma me ake ce yunwa ba, to akwai matsala. Wa dhahabul muru'a, kuma kar ka mai da shi ka tafiyar masa da muru'a, mutuntaka. Wa dabtuhu bil ju'i, ya zama ka tsare cikinka bil ju'i da yunwa, wa dhama'i da kishirwa. Allura ju' yunwa, wa dhama'i da kishirwa. Me yasa ba mu ce idza hamma ba? Mun ajiye ta, in mun je za mu na manta da can da na kawo ta bata bai
Wannan da zama inda a ɗashi duk ɗaya ne.
Da adashi ba, eh, ka gani ko? Shine fa inna shaba, domin koshi, almuntaha bi sahibihi ila tukham, wanda zai kai ma abucinsa zuwa tukham. An gane tukham ko? Cin abinci irin na dabobi wanda ba sai sun kawai danna ziki ce maksalatin, yana ja mutum ya zama mai kasala, wa muthbitatun, mai daure mutum ce ta hana shi yayi ibada, wa muqatti'atin, tana yanke mutum an kulli birrin wa ƙaramin, da dukkanin wani abun ƙwarai da karamci tana hana mutum yayi. Wa annar rai, domin ita koshi na ruwa shi kuma almuntaha bi sahibi, wanda zai kai ma abucinsa ila sakri, zuwa maye, ya ce mustahaffa, ita kuma ta sassauta tunanin mutum, wa majahalatin, tana mai da mutum kuma dolo jahili, ya dinga furto maganganu wanda ba za ta ba. Wa mazhabatin kuma lil muru'ati, ita ma tana tafiyar da mutuntakan mutum, ya dinga abubuwan da yake ko ba komai irin wannan abubuwan da yadda dabba take ko yawwa. Kila wani yana ban daki ma inda famfo yana tsugune yana abubuwa, kuma in ya ji ruwan da dan sanyi ya dinga dan kurba a ban daki, kaga ya shiga ɗabi'ar dabba. Alhalin wajen ci daban, wajen juyewa daban, a shi ga yawwa. Wa amma haƙƙu farjika, amma haƙƙin farjinka, fa hifzuhu, kiyaye mimman la yahillu laka, ga abin da bai halarta maka ba, wa isti'anatun alaihi, da kuma ka nemi taimako akan shi farjin naka, bi gaddil basari, ka gani ko, ta da rintse idanka, fa innahu a'wanul awani, shine mafi taimakon mataimaka, ka gani ko. Wa kathratu dhikril mauti, da yawan tunanin mutuwa. To nan gon shine yake cewa a abin nan, wata haddudu li nafsika billahi, da tsoratar da kanka da Allah madaukakin sarki. To wancan idan hamma, idan cikin, idan shi wannan farjin naka ya yunkura irin yunkuri irin nasu, namiji ne ko na mace, ma'ana sha'awarsa ta motsa, shine idan hamma din a nan take a wani musahafin. To shine yake cewa sai ka karya shi, kaga ta hanyar tsoratar da shi ga Allah, shine tahdidi, kaga, wata khawifihi laha, da kuma tsoratar da shi har wala yau ga ita din, bihi, ga Allah. Ita wa ita wannan himmantuwar da ita sha'awar da daidai kai ya biyo sha'awar sai tuna da Allah madaukakin sarki. To shine wa billahi al-ismatu wat ta'yin, kuma kariya ga Allah take da kuma karfafawa wajen yin ibada. Wala haula wala quwwata illa billah, kuma babu dabara babu ƙarfi sai daga Allah madaukakin sarki. To mu ma Allah madaukakin sarki ba mu tallabi da gare shi. Sun ma huququl af'al, ya ce sai kuma zai kawo mana haƙoƙi na ayyuka. To wannan kenan da abin da ya shafi ita huququl abin nan ko bari.
UG Channel TV.